Da musulmai, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Dan fashi wanda ke datse hanya yana faɗa ne da Allah da manzon Allah. Sai Allah madaukake ce wa yas'auna fil ardi fasadan, suna neman gaggawan wato shigar da barna ma duniya. To sai Allah madaukake ya nuna munin aikin ta wajen hukuncin. Allah ya ba da dama an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Duk wanda aka yi ma dan fashi da makami ba a yi laifi ba. Allah madaukake ya ce yuqattalu, ko dai da an kama a kashe, aw yusallabu, ko a rataye su, wa arjulahum, ko a yanyanke hannuwa da kafafu a ba su su sha azaba, min khilafin, a datse hannun dama da kafar hagu, aw yunfaw min al-ard, koko a sa su a fursuna, don shine kora daga ƙasa. Wato Allah ya ba da damar kowane hukunci aka yi ma dan fashi ya dace. Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Wannan fa a duniya kenan, Allah ya kunyata su, sannan kuma a lahira akwai azaba mai girma da take jiran su. Duk wannan magana da Allah yake yi bai ce an yi wa mutane fashi ba, ya ce ana faɗa ne da shi da manzonsa. Saboda haka yasa matafiyi yana da gata a musulunci, yana da daraja a musulunci. Don haka yasa ko addu'a yayi Allah yana karɓa. Matafiyi ko da mai kuɗi ne, idan ya tafiya ta kama shi akan hanya, ana iya bashi zakka ya karɓa, saboda gatar da yake da ita a wajen Allah. A wayi gari musulmai su datse wannan hanya, ko a ce masu kiran kawunan su musulmi, ba zai yi abin da Allah Maɗaukaki ya la'anta ba. To wannan farko waɗanda suka fara yin sa a tarihi, mutanen Annabi Lutu alaihi salam, yanda ya taho cikin Alkur'ani. Domin idan kana karanta tarihin annabawa, ba za ka samu labari wanda ya nuna cewar an samu 'yan fashi da makami kamar yadda ya taho cikin labarin Annabi Lutu alaihi salam. Baya ga liwaɗi, ga kuma datse hanya, shine a dinga farwa matafiya ana cutar da su. Sai na uku,